Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Ya masoya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ‘yan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, awa 500 don godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ba wani mutum da ya isa ya sauke haƙƙin manzon Allah a kansa. Duk abin da aka gaya annabi ya fi cikin cokali ba. To me za ka gaya annabi? Allah ya gaya masa, mala'iku sun gaya masa, annaba sun gaya masa, manzannin annaba sun gaya masa, manyan dakarun waliyan Allah sun gaya masa. Duk abin da za ka faɗa ɗan ƙanƙane ne, godiya ce ga Allah. Shi sa kullum nake cewa wa amma bi ni'mati rabbika hadis.
Hadis.
Ba laifi ya annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ka gode wa ni'imar da muka yi ma. Haka Allah ya ce masa. Allah ya ƙirƙiri annabi babu shi, ya fifita shi a halitta kaf, ice a mala'iku ni Allah ban ƙirƙiri irin ka ba, kowanne mala'iku kafi shi. La ilaha illallah. A mutane annabawa ban ƙirƙiri irin ka ba, duk kafi su. A manzannin annabawa ban ƙirƙiri irin ka ba, duk kafi su. Bare mu farar hula, kowa annabi ya fi shi. Sannan na ɗauke ka na kai ka inda wani makaluki baya zuwa, shi da fada kaliki. Ka je ka ga abin da ido baya gani, shine kalikin Allah subhanahu wataala. To wannan ni'imar da Allah ya manzo Allah ya ce ka gode. Manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To mu ma annabi da ka ba mu, mu ne al'ummarsa, shine annabinmu, Allah mun gode. Wannan abin da muka yi godiya ce ga Allah. Saboda haka ‘yan uwa, a wancan ƙasar mun tsaya na hararo Ashabul Kahfi, domin me? Don sun yi alaƙa da san manzan Allah alaihi salatu wa salam. Idan mun duba za mu ga cewa yanzu inda muka tsaya da tamlika, makasalamina, marɗunasu da barnushi, shazayunasu, zunawa nasu, faliyas taɗayunasu. Sunan karinsu, karen nasu ƙiɗimiru ko kace humranu. Haka izo a manya-manyan littattafai. To waɗannan ‘yan uwa musulmi, mu ji wannan karatun. Mu al'umman manzan Allah fa mun fi ma ashabul kafin. Ba su da tauhidin da kake da, ba su taɓa karanta ayar Ƙur'ani ba. Kai ko ka karanta ayar Ƙur'ani. Ba su taɓa ganin manzan Allah ba. Suka yi imani da Allah, suka sallama Allah. Duk na faɗi karatun baya, ba na maimaita karatu sai ta kama, to ba sai na maimaita ba. Suka ce sun togun Allah, suka shiga cikin kogon nan na kafi. Suna shiga daƙa ya nusu wannan kafiri wanda ya ikirarin rububiya ya ce shi Allah ne, yasa aka biyo bayan sai aka tarar sun shiga kafi. Aka gaya mai ileka ya ce su ne wa'ancan. Suna shiga fa suka zauna sai suka kama bacci. La ilaha illallah. Sai Allah ya ce to Jibrilu a taɓa su baccin. Aka taɓa su, bacci ya ɗauke su. Ga karansu a bakin kafi. Sarki leƙa ya ga duk sun kwanta, sai ce a murgino dutse, iware mutum 3,000. Kalli mutum 3,000. Da ƙyar aka cicciɓo dutsen, aka murgino shi, aka zo bakin kogon aka manne. Isa aka narka darma da dutse da ƙarfe aka lanyace gun. Ya ce tunda kun guje mun ko kun ce kun togun Allah, to shi Allah ya karɓe ku. Ni kuma na san wannan matsewar da na muku sai dai alƙiyama, sai kun mutu. Kowanne sai dai ji kansa alƙiyama. Yi faɗa. To sun dogara da Allah. Qur'ani ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allah balighun amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. La ilaha illa Allah. Shi sa mu masu imani, tunda Allah ya ba mu Alqur'ani, muke jin daɗi, muke murna, muke marari. Mun yi imani da Allah, mun yadda da Alƙur'ani, mun yadda da annabawan Allah, mun yadda da mala'ikun Allah, mun yadda tashin alƙiyama, hisabi, aljanna, wuta gaskiya ne. Mun yadda da wa'annan littattafan da aka saukar, mun yadda da su, mun yadda da jagora jagaba maɗaukaki mai haske mabuwayi a cikin halittar Allah mai suna Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To mu ba mun ji daɗi ba. To wa'annan Ashabul Kahfi Da wannan sarki ya musu wannan, sai Allah ya ce a taɓa shi bacci. Shekararsu 300, Allah ya ce a Ƙur'ani, wasu dadu tisi'a, Allah ya ce bayan 300 ma suka ƙara tara. Ka ji fadan Allah, in ba Ƙur'ani ne ya ce shekararsu 309 ba, ba za a yarda ba. To Ƙur'ani ne ya gaya ma, kana cewa ka yi ridda ka zama kafiri. Da ka ce Allah ya ƙarya sai a ce to kai kafiri ne, magana ka ta ƙare. To ka ji ba abin da ya faru kenan. Sai da suke wa'annan shekarun, Allah dan ya nuna wa duniya shi yake da iko, yake da mulki, yake da isa, ike sawa, ike hanawa, yake kashewa, ike rayawa, yake ɗaukakawa, ike ajiyewa ƙasa, ike haskaka, ike duhuntarwa. La ilaha illallah. Allah ya nuna gwaninta, shi ne wanda in yi kashe ka, ka zama ƙasa, zai dawo da kai inda kake sabo. Madda Allah wa zai wannan? To sai Allah ya tashe su. Ɗaya ne ma ya fara tashi a cikinsu, shine Tamlika. Sai farka. An gane? Da ya farka, a wannan farka da ya sai ce kai ba ‘yan uwana bacci suke, makasalami na tashi, marɗo nasu, dabarnunsu, shazayu nasu, zunawa nasu, falyas taɗayu nasu, duk suka tashi. Sai ɗaya ce me yasa ka tashe muna bacci, yanzu ba muka kwanta. To ka ji ba dan Allah, irin shekarun da fa shekara 300 Ƙur'ani ice wa zidadu tisi'a, suka ƙara tara a kai. To mu tsaya a nan mu kwana. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ware sahabbansa guda nawa? Guda huɗu: Abubakar Siddiqu, Umar bin Khattab, Aliyu dan Abu Talib, Abu Darda'i. Wa'annan su annabi iware shimfiɗa raka a ta zo za a je gun Ashabul Kahfi. Mun yi karatun a baya. Annabi ce Abubakar haunan, Umar haucan, Aliyu haunan, Abu Darda'i haunan. Annabi ce ku ce ina gaida su, Allah subhanahu wata'ala ya ce in tura ku, in kun je ku ba su kalmar shahada, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Shikenan magana ta ƙare. Ga iska ta zo, an gane, ga iska ta zo, ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, za a tafi da wannan iskar. Me ya faru? Wannan iska, annabi yana tsaye, ice to Abubakar sai an dawo. Sabon sai ne musu haka, ka zan sabon annabi yan jarida ne na ƙarshe, sai kun dawo ku gaida su, ku gaida su, ana ɗaga hannu haka. Wannan iska inda ka san tashin jirgi, la ilaha illallah. Ka san yadda ta yi? Da ta yi gaba ta baya, ta tafi su sai ta daga algaba ta mala, ta daga sama. Ka san in ta baya sai ta tafi a hankali, ita ma tana ɗaga sai ta yi sama saboda shimfiɗar da take kai. Abubakar Saddiku ya riƙe haka, Umar ya riƙe, Allah ko hankalinsa a ta to alga sama fa, sama fa aka yi da su fa, kowa hankali ya tashi. Ali ya riƙe, Abu Dadda'i riƙe, suka ga kujeru nan wajen kujera 1000 ce akan shimfiɗas, ba kowa akai sai su huɗu fa kawai. Ka ako yaya? Ai kaga za a ji wani abu, kamar a ce ka hau jirgin sama ne kai kadai a cikin jirgin, yaya hankalinka ba zai tashi ba? Ko ka saba da hawa, kaga ba kowa sai kai, yayi wannan jijjiga ifalle a guje ya daga, wallahi sai ka ji gaban ka ya mararras. To bare sabbai da ba su taba ganin haka ba, an bar da kima da martaba ta daraja annabi Muhammad agun Allah alayhi salatu wassalam, ai kaga ba za a yi haka ba. Iska ta tafi ta tinkari kafi, ta yi sama ta yi ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa, lu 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 jib, ta ajiye su a wajen. To kaji ba, ta ajiye su a bakin kafi, tana ajiyewa Allah ce taɓa dutsen ya buɗe. Darmar da suka sa, da ƙarfen da suka sa, da icen da suka narka, Allah ce a taɓa gun ya buɗe. Ana taɓawa, ka gane, kamar ka ɗauke dutsen ka jingine shi buɗe, kamar ka ɗauki tufaniya ta karan nan mara ƙwari ka jingine ta haka da wullewa dutsen, wai sunan sun rufe. Ka ji ba, a tunanin su fa rufewa suka yi fa, ashe ba rufewa suka yi ba, ba ƙwari. To Jibrilu ko dutsen Allah ce ɗauko, wallahi ciccibo shi zai gaba ɗaya. Karewa kenan. Aka ɗauke cak aka ajiye gu ɗaya. Ana ajiye wannan dutse gu ɗaya, Ga Ashabul Kahfi suka farka gaba ɗaya. To karen nan fa fallo a guje, ya ga mutane da ba irin nasa ba, wayancan guda bakwan su ya sani. Ya ga Abubakar ne a gaba, dama ana zuwa kogon farkon fuskarsa duhu, ciki kuma haske ne. Sai di Ali ce Abubakar bismillah, ya shiga. Umar bismillah. Abu Daddai ce a Aliyu ai kai zaka shiga gaba. Sai ya shige gaba. Abu Daddai shine a baya. Billahi lazi da karen nan ita shi, karen fa ya kusan giwa. Ba fa kare ne ƙarami irin wannan ba fa, ba kare ne irin wannan ba fa, babba ne fa, ya kusa giwa. Ya daka tsalle turu sai gudu. Abubakar ya juya, Umar ya juya, Abu Darda ya juya. Ka san wani na tsaya? Aliyu dan Abu Talib. Suka yi gaba da gaba da shi. To ai shi zakin Allah ne, zakin Annabi Muhammad ne. Ali ce Abubakar zo, Umar tsaya, Abu Darda'i, sannan suka tsaya. Ice ku juyo. Karen da izo sai ya kama mayafin Aliyu. A wata ruwaya ina baza baza zambahu, ina jijjiga jelarsa kamar kare da mishi. Ice ku tawo ku tawo, to sun ga abu ɗime me. Ya ja su, ya ja sai da ya kai su gun Ashabul Kahfi. Ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya a wannan ruwaya kenan. Ya yi kuka, ya yi molo shi karen. Sai wancan kabarin ya dare, sai tamlika ya fito, ya farka daga bacci. Wancan duk suka farka gaba ɗaya. An gane? Suna farkawa sai suka ce sannunku da tashi, in ji Abubakar. Ka ce yawwa, marhaban bikum, sannunku da zuwa, lale da ku. Sai na Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu sai suka ce yaya ma'aikin Allah, yaya Ahmad, ya madu madu, ya ɗaba ɗaba, ya rambazi, ya barakalul, ya Muhammina, ya Muhammadu Rasulullahi. In ji ba Ashabul Kahfi ba, ana gaba ta mala, ka ji karatun nan. Abubakar Aliyu ce wai sanar da ku? Suka ce ai wanda ya turo ku manzan Allah, da wanda ya ba shi dama mu zo ku zo nan shine Allah. Shi ya ce da mu ga tawagan manzan Allah nan za ta zo, wanda Allah yake son ku, ku hudun nan ɗaya ne babu a cikin ku, in ji Ashabul Kahfi. Har an gaya musu, Allah ya sanar da su. Aka ce eh, wanda baya nan Uthmanu ne Zunnurai ne. An gane? Sai di Ali ce to ma'aiki yana gaida ku. Suka ce mu ma muna gaida shi, kuma ka ce roƙi Allah kar a tashe mu a wata jama'a sai a jama'arsa. Mu shi muke so, shi muke ƙauna. Allah ka haɗa mu da annabin nan naka. Allah dan wannan annabi da ya roƙe ka har ya turo mutanensa ka yadda har aka zo gabanmu. An gane? Ashabul Kahfi suka ce wannan annabi mai girma ne, wannan annabi mai martaba ne, wannan annabi mai daraja ne, ku ce muna gaida shi, ya roƙi Allah mu tashi a cikin zuriyarsa, ma'ana a cikin al'ummarsa. An gane? Ku ba mu addininsa. Abubakar ce Ali sai ce, sai Abubakar ce a Ali ba su. Ya ce to ku haɗa baki. Ashadu, suka ce ashadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu wahadahu, wahadahu la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu, wa ashhadu anna muhammadan, anna muhammadan abduhu, abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu. Allahu akbar. Sai karɓa addinin musulunci a hannun sabon annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To ka ji wannan maganar, har sun gane kima da martaba ta manzan Allah. Shi yasa ka ji na ce kai da kake al'umma annabi, su roƙo suka yi a sa su ba sa ciki. An gane? Kai kuma ɗan al'umman ne, a cikin addinin alƙur'ani aka haife ka. Yaya? A cikin addinin musulunci. Ai kaga bai kamata a same ka da matsala ba. To yau ta kai wasu mutanen ka ji suna maganganu wa iyazi billahi ma'azallah. Na rantse da Allah, kuna ji na ko? Duk wanda bai riƙe manzan Allah ba, bai tosali da manzan Allah ba, bai nemi alfarman manzan Allah ba, bai nemi taimakon manzan Allah ba, bai nemi daraja ta annabi ba, bai nemi albarka annabi ba, bai wa manzan Allah darajar da Allahu i bashi ba, bai girmama Ahlul Baiti ba, jinin Annabi Muhammadu, bai girma sabon manzon Allah ba, an gane, bai girmama gidan na Annabi, matan manzon Allah ba, bai ji nauyin jikokin Annabi Muhammadu ba. Na rantse da Allah, in aka je ran alkiyama, ka san dan wuta? Wallahi ni nake gaya ma dan wuta ne, ina da hujja. Dan wuta ne. Duk wanda iwa Annabi gani gani, iwa wa'annan da lissafa gani gani, na rantse da Allah in baka san dan wuta ba da ken wannan dan wuta ne. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana sanin girman manzon Allah da martaban manzon Allah da darajar manzon Allah alaihi salatu wassalam. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka yi hannu da hannu da Ashabul Kahfi. To wannan ruwaya ɗaya kenan. An gane? To mu kwana annan mu tafi ɗaya ruwayas. Ka san ba a karatu guda ɗaya. Ɗaya ruwayar, an gane, wancan sarki da ƙayanusu da ya kulle su a wannan ƙofa, Allah ita yadda su suka farka. An gane?
Na'am.
To sai Allah ya jarrabe su da jin yunwa dan a san su. Shi sarki ya tafiyarsa. To a wannan garin a Fasusu, shi Tamlika akwai ɗansa a garin. Ɗansa matashi ne. Ya bar ɗan, ɗan ya girma, ya yi aure. An gane?
Na'am.
Ya haifi ‘ya'ya guda uku, suka yi aure, suka haifi ‘ya'ya, suka yi jikoki, suka yi jikokin jikokin jikoki. Wannan ɗan na Tamlika ya haɗa gari, ana ce ma Afasos. Mutanen Rum ne, mutanen Italiya ne. Ka fahimci wannan karatun? To, da aka suka farka, Allah ya sa musu yunwa dan a san darajarsu, sun bi Allah kansu kulliya, sun yarda da Allah, sun sallama Allah, kuma gashi sun gano wata martaba ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. An gane ko? Sai suka ce to mun tashi gashi yunwa muke ji. Aka ce su su huɗu ne, karansu na biyar, haka Ƙur'ani ya ce, su su biyar ne, Ƙur'ani ya ce, aka ce karansu na shida, su su shida ne, karansu na bakwai, su su bakwai ne, karansu na takwas. Allah shi ne mafi sani da adadinsu illa ƙanƙani. Abdullahi ɗan Abbas ce ina daga cikin kaɗan da na san adadinsu a bakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce su bakwai ne, karansu na takwas, kamar yadda Allah ya lissafa. To kaji. To wannan tasa sai suka aiki ɗaya daga cikinsu. Ana ce mata Tamlika ɗin nan. Shi wannan wanda ɗansa ya kafa wancan garin, ya haifi ‘ya'ya uku, suka haifi ‘ya'yaye, aka yi jikokin jikoki har suka tada alƙarya. To shi Tamlika shekararsa 40, ko sakan ɗaya bai ƙara ba, amma a lokacin da ya tashi yana ɗan shekara 349. Shekara 349. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
To dan Allah ka ji wannan maganar. Shekara 349. Ya shekara 40 aka yi waccan ƙabiyas. Ka san ko yaya? Sai aka tura shi, sai aka ɗauki dirhami. Wannan su dirhaminsu sun narka shi ya zama dinariya. Sai aka ba ka ce to je ka siyo mana gurasa ko waina. Amma ka zama kamini, wai ɓoyayye kan mutanen garin nan su gan mu. In sun gan mu sai su dawo da mu ruwa, mun zo gun Allah ya karɓe mu. Duk da ban san shekarun da suka yi ba su kansu. To wani ya ce ɗazu, wani ya ce kwanan mu biyu. Kuma Allah shi a Ƙur'ani ya ce shekarar su 300 suka ƙara tara, muka ƙara musu tara sannan suka farka. Yaya? Maganar Ƙur'ani ba ita bace? To dan Allah dan Annabi da wannan ya taho sai ya zo gun wata mai, sai ya zo ya tadda wata farfajiya an tattaru. Ya musanni suka amsa, iga duk mutanen duk gari an canja shi Tamlika ɗin. Sai ya ɗauko wannan kuɗin dirhamomin nan, wannan aka ƙera su da dinariya, sai ya ce ya ɗebo su, an ce guda bakwai. Wannan guda bakwai sai ta sai garin. Ka gane? Amma shi a gunsa tun wancan lokacin suna antukuriyarsu, shine suka zaro suka ce a sai musu abinci. To da ya zo sai ya ɗauki wannan kuɗi gaba ɗaya sai ya bai mai waina, aka ce mai gurasa, mai waina ita tafi. Ta yi waina sai ya ce a ba mu waina, ta ce kai yaro, wa baka irin wannan kuɗin? Ba a karɓa, ta ce ana karɓa, amma wa'annan kuɗin yaro ai duk area nan sai su siye. To kai ya sunanka? Ya ce Tamlika. Tamlika eh. Tamlika wancan wanda muka sani ya mutu wajen shekara 300 da wani abu. Sai ce a ba shi ba. Ai ni Ban bi kwana 7 ba ko 5. Nan kuma shi ɗin ne shekara 300 Allah ce suka ƙara tara. To shi bai sanya wannan shekarun ba. Taro taro yana kaiwa aka cika. A'a, sai aka ce to ai wannan kuɗin sarki ya ba da doka. In an game irin wannan kuɗi a kama shi domin me ba zai yi fi kowa kuɗi a garin ba. Aka je a ga sarki ce a zo da shi, ice ku mun afuwa, suka ce a'a. Amma ma afuwa sarki mu zai kama. Da ya fito sai gane an sa Nabiyullahi Isa Rasulullahi Isa ibn Maryam. Ashe har Isa fa ya zo yayin sa ya tafi. Shi sa ka ji na ce sun zo tsakanin Annabi Isa da tsakanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Har fa Isa ya zo ya gama ɗan zamanin sa ya gama ya tafi. Suka ga ana sa suka ce waye wannan, aka ce wani annabi ne. Su ba san shi ba ai. Su wanda suka sani wancan sarkin da ya ba su tauhidi. An gane wanne bayani a baya. Sarki ya fito ce kai wani mutane ne ku, suka ce su ni ce ni dan Afasusu ne. To sai aka tara mutane, a manyan mutanen da aka tara, an gane ko, akwai wazirin sarki. Shi wannan wazirin sarkin shekararsa 70, jikan Tamlika ɗin ne. Shi wannan Tamlika wanda Allah ya sa su a wannan kogon suka yi shekara 309, shi kuma ɗan shekara 40. To wancan ɗan shekara 70 ɗin jikansa ne, kuma wazirin sarkin ne. Aka ce waye kai? Ice Tamlika. Sai jikan nasa ice kai wanne Tamlika? Ice na nan garin, na nan garin e, na nan garin e. To ko da kai ne a ciki an ce wani sarki ya je wani kogon dutse ya manne ku ya kashe ku. Ya ce ai ban mutu ba, mugun Allah muka je, Allah mu saboda gwanintarsa bai bari mun mutu ba. Sai ya ce to kun bi shekara 300, in ji shi wannan 300 eh. Ya ce to mun haura 300, ce ai kun haura shekara 300, amma ga ka kana yaro. Tamlikan da ka faɗa shi ya haifi wani mutum, wannan mutumin shi ya haife ni yau shekara ta 70. Shi kuma wancan mutumin da Tamlika ya haifa shi ma ba ɗan Tamlika ɗin ba, jikan Tamlika ɗin ne. Shi ma wancan jikan Tamlika ɗin ne, hawa huɗu. Ni kuma ɗan shekara 70, ni ne na ƙarshen su, ni ne jikan jikansa na huɗu, shekara 70. Amma abin da za a yi sai aka yi taro. Sai sarki ce ka kakkaɓo ya gaya mana labarinka. Yace to mu abin da yasa ba ma so ku zo inda muke, muna zaune da Allah lafiya, ku zo ku jagwalgwala mana addini. Sarki ce a'a, ba za mu jagwalgwala muku ba, mu ma abin da kuke tsoro shi muke tsoro, Allah kuke so shi muke so. Mun ji labari wasu mutane Allah ya karɓe su, to ku ne. Ice mu ne. Ina ƴan uwanka? Ice suna kogo. Kafin nan eh. To ya aka yi aka buɗe? Yace buɗewa yayi. Na rantse da Allah Qur'ani abin da ice sadda suna cikin kogon da rana ma take taɓa su, Allah ya ce Jibrilu tana taɓa mun su a ɗan kauta fuskar ranar. Aka juya bakin kogon ranar ba ta taɓa su. Ce ne ɗaya. Ƙur'ani ne faɗi wannan. An gane? Ruwa ina gurgurar ƙafarsu. Allah ya ce Jibrilu an yi ruwa ya keto cikin kogon. A ɗan gyara wajen kauda ruwan kai ya taɓa mun su. Ba su kai al'umman manzon Allah ba, amma sun sallama wa Allah. Ka ji maganan nan. Ƙur'ani ya faɗa. Ce na biyu, Allah ya ɗauke musu yunwa. Ce ne uku, suka shekara 309. Ce ne huɗu. Sannan Allah ya ce Jibrilu sun kwanta da ɓari ɗaya sun gaji ɗan juya musu. Nasun ma inda yake nuna Allah ice muna juya su dama da hagu, Allah ne yake juya su, amma Jibril yake turowa. A sharha kenan. To dan Allah dan manzan Allah ya al'umma Annabi Muhammad take. Eh, wannan ba wasu mutane ne, Yahuda ne, mutanen Rum ne, ‘yan Italiya ne, amma shi Allah ba ruwansu da baƙi ko fari ko ja, mai tsoronsa ike nema da mai mabiyayya. Ka riƙe Allah, ka ji tsoronsa, ka yi mabiyayya, ka riƙe Annabi Muhammadu, ka girmama manzan Allah, ka ji nauyin manzan Allah, ka ga darajar manzan Allah, ɗaukakar da Allah ya bashi, ka rungume, ka samu albarkarsa, ka yi tawassuli da shi, shine tsanin ka zuwa ga Allah. Tawassuli fa tsani kenan. Waye sai je gun Allah ba Annabi Muhammadu? Ko annaba sai sun biya ta gidan Annabi Muhammadu. Mala'iku suna gidan Annabi Muhammadu. Bare sabon manzan Allah. Ka gani? To me wani boyayye a ciki? Annabi ya fi kowa daraja a fadar la ilaha illallah. Dole in baka riƙe shi ba kai asara.
Kuma dole a gaya ma gaskiya. An gane? To dan Allah dan annabi kalli wannan karatu. Aka tattaro mutanen garin gaba ɗaya suka ce to a zo a je. A zo a je a gan inda suke. Sarki iyo shiga, sai wancan ɗaya sarkin ba daƙa ya nusu ba, wani sarki ne, shi kuma sarkin addinin Almasihu yake. Sai aka zo jama'a biyu ta haɗu. Ga ta la ilaha illallah sun yarda da Allah, ga ta wanda kuma yadda Isa ɗan Allah ne. Aka zo aka haɗu. Wannan sarki ya ce a'a, wayannan mutanen namu ne, wannan sarki ce namu ne. Sai aka ce to abin da za a yi, mutanen gari a haɗa a rufe dutsen nan, sai a zo a yi ƙuri'a. Aka haɗa aka rufe kogo. Bayan an rufe kogon sai aka ce to wace ƙuri'a za a yi? Sai aka ce sai Tamlika ya shiga, ice ku rufe da ni a ciki. Ana rufewa ya kai musu waina. Ya muke jin hayanin mutane? Ice kunji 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 da jikokin jikokina, kun san kwanan mu nawa? Mun fi 300. Haba Tamlika, ice a ai ba a ƙarya, mun fi shekara 300 Allah mu riƙe mu, wayannan mutane duk an canja su. To mu ƙara riƙe Allah nan, mu girmama shi, kar mu yi wasa da shi. To dan Allah ka ji, ba fa sallah suke ba, ka fahimci karatun nan. Shi yasa kullum abin da muke cewa da musulmi, ka tsaya ka tace kwakwalwarka, ka tace karatunka, ka gaya mutane gaskiyar magana. Amma ba sa ni ce ka yi sallah ba. To ai ka san wasu, ai ka san midiya ce, sai ya ce ma ka yi sallah. To ba haka na ce ba, na ce wa'annan mutanen ba sa sallah, ba su ma iya sallah ba Ashabul Kahfi. Karewa kenan. Da ransu ba Allah ba shekara 309. In kai bacci kwana 9, in ka farka sai ka rama sallarka. Ba mutuwa suka da suka tashi Allah ya ce ba sai kun sallah ba, mun ɗauke muku ita. Ka ji wannan maganas. Sun yi sallas? Ba su ba. Duk ba malamin kun karanta kun gani ba. To dan Allah dan annabi ka ji. Aka zo ga wannan jama'a sarki, ga wannan jama'a sarki. Aka haɗu. Wannan fa ina gaya ma ruwaya ta biyu a wani kara, ruwaya biyar na gani. Biyar! Sai dai takaita ma a guda biyun. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Tamlika ya ce to abin da za ku ce, idan wa'annan da suka gazgata Allah ɗaya ne, suna biyayya ga Allah kuma daidai suke da su Tamlika, Allah dutsen nan ya buɗe. Idan kuma wa'annan mutane da suka zo ba sa biyayya ga Allah, ba sa biyayya ga Ubangijin su Tamlika, ka ji ba? Ka dutse buɗe. Sai wancan sarki Almasihu ce shi zai fara na Almasihu ɗin nan. Ya zo ya ce idan dai Isa gaskiya ne, ya rabbi in dai ɗanka ne, ka ji ba? Ai kaga an ɓata karatu. In dai ɗanka ne, wannan dutse ya guɗe mu shiga gun mutanenmu. Shiru ya faɗa su uku, za ka ce to gafara nan. Wannan sarki ice ya rabbi in dai wa'annan su Tamlika su nema biyayya, sun yarda da kai kaɗai ne, baka da abokin tarayya, mu kuma akan hanyar su muke, in dai ka yarda mu ma kai muke wa biyayya, dutsen nan ya buɗe. To ka ji karatun nan fa. Buɗe ya gaba ya ba sai ɓal sai gangara. Ta gudu radadadadada kankace mai kowa ya gudu. To dutse ne gangaro, i gangaro a guje, dutsen ya gangaro. To dan Allah dan annabi, ka fahimci wannan? Su waye da gaskiya? Su Tamlika ko ba su ba ne? Ashabul Kahfi. To kaga a nan abin da yake faruwa, shi sa kullum ake cewa da musulmi ya tsaya ya tace kwakwalwarsa, ya tace basirarsa, ya buɗe memorin kwakwalwarsa, ya cuccusa mata ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
In ba shi da manzan Allah, ibe zuciyarsa haƙuri, ibata manzan Allah.
Na'am Shehu.
In ba ta karɓa ba, sallarka, azuminka, zakkarka, hajinka, la ilaha illa duk ba za su yi ma amfani ba.
La ilaha.
Wallahi ba wanda zai ma amfani a ciki. In dai ka ba annabi, Allah ya tona aikin ka ma ya gaba annabi.
Na'am. La ilaha.
Sai Allah kawai sa zai ce ai ni ma ban karɓe ka ba. Wannan annabin da na ce ka bi ni ka bi shi, wani gun ma na ce ka bi shi ni ka bi, kuma ka ƙyale shi ka zo min tsura, me zan ci da kai?
Mm. Babu.
Ibadar da kai me za ta yi min? Allah ce ba na karuwa da ita, amma annabi ina karuwa da sansa, ina karuwa da san mai sansa.
Na'am Shehu.
Ka san dalili?
Na'am.
Allah subhanahu wataala sai ce a farfajiyata cikakkiyarta Shine manzan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi
Kuma daga kansa na iya goge halitta, daga kansa na gama halitta. To yaya?
Mun gode.
Ya zama shine gol a fadar Allah. Ba sama da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan kana takamar kaje kayi kaza, kullum abin da nake gaya mutane.
Na.
Sai a ce ku je ku yi sallah. Ai ina yawan faɗa wannan karatun. Ku je in kuka yi sallah ku guda biyar, kuka gina gida, sai muku wayo, su rinka ƙwace muku kuɗi. Wai kuna gina gida kuna ba su kuɗi wasu suna ciyarwa. Duk ba haka karatun yake ba. Ku zo a nuna muku hanyar da za a dasa mutane ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah, ƙaunar annabi da zaka dasa guda ɗaya ta shiga cikin zukatan mutane ya fi ka ba da gida 1000 saboda Allah.
Na.
Wannan ƙaunar ta annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ita ce gaba. Ita ce gaba. Ka ba da gida ba annabi, to ai shirme ne. To ka ban gida baka ƙaunar manzo Allah, gidanka ɗin me? Baka ji ni kullun karatu na ba? Duk abin da zaka ban in ba dan annabi ba ne, in ka ban ban yafe ba. Me zaka bani shi? Me zan ci da kayanka? Me kayan za su yi mun?
Babu.
Ai ni annabi ya ishe ni.
Sallallahu.
Ya ishe ni komai. Shi yasa ka ji ina cewa ni duk abin da zan yi na annabi ne, dan annabi nake. Duk abin da za ka yi mun in dai ka zara annabi, to wallahi ba na so, ko ban sani ba, in ka bani ni ban yafe ba. Ni tsari na kenan. Ko ba ana ji na ba? Me za ka bani? Allah ya gama ban komai, ya ban annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba ne?
Na.
Duk wata sutura ta duniya Allah ya mun.
Alhamdulillah.
Ka san ta me? Ƙaunar annabi, san annabi, jin nauyin annabi, girmama annabi.
Gaskiya.
Kaga wannan?
Na.
To wallahi ka gama.
Gaskiya.
Biloniyan mai kuɗi, attajiri wanda ba ka masa bai san annabi ba, talaka fitik ya fi shi a fadar la ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Mai san annabi. Ba haka ake karatun ba?
Na.
To kaga wa'ancan mutanen ƙarshe sai suka karɓi wa'annan mutanen. Aka zo aka karɓe su, bayan an karɓe su aka zo da su cikin gari, aka ce su yi wanka, suka yi wanka, suka gyara jikinsu, suka ce to muku mana afuwa.
Na.
Kogon nan za mu koma. Ko mutuwa ce Allah ya kashe mu a nan. Suka komo kogo, suka ce da sarki, don Allah don annabi a rufe mu. Aka rufe su. A wata ruwaya kuma bayan sun mutu, an gane, kogon yana rufe rif.
Na. Na.
Shi yasa ka ji na ce ma ruwayoyin suna da yawa, kaga na baka wannan ta uku ce.
Na.
Suna rufe rif. Sai sarkin ya ce a rinka buɗa ana ganin su. Yau a buɗa sai a ga suna nan. To nan da aka buɗe aka tarar sun mutu. Ka san wannan ya musu gida? Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Allah ce Jibrilu, kwanukan da muka ba su ya ƙare. A je abin neman su. Ka ji gatan da Allah ya musu. Ba su yi azumin Ramadan ba, ba su yi sallah guda biyar ba, ba su yi haji ba.
Na.
Ka gane?
Na.
Ba abin da suke wa Allah, kawai sun yarda da Allah ɗaya ne, ba shirka, sun yarda da Annabi Muhammadu. Da girman da Allah ya bashi, da martabar da Allah ya bashi, da daraja da Allah ya bashi, da matsayin da Allah ya bashi, sun yarda da wannan.
Sallallahu alaihi Na.
Ba ga tagomashin da ya same su ba.
Gaskiya.
Kullum abin da muke gaya bayan Allah kenan. Ku zo wannan tafiyar da ake ba fa tafiya ce ta wasa ba.
Gaskiya.
Tafiya ce babba inda duk baka zaton ta haka wannan tafiyar take. Allah ya samu dace.
Amin.
Suka ɗauko su, ka san abin da suka yi musu? Sai aka yi akwati guda takwas.
Na.
Aka sa Tamlika a ɗaya, Makasalamina a ɗaya, da Barnushi a ɗaya, Shaza Yunus a ɗaya, Zuna Wanisu a ɗaya.
Na. Na. Na.
An gane?
Na.
Tamlika a ɗaya, Falyas taɗa Yunusu a ɗaya, Ƙiɗimiru a ɗaya karansu. Aka jera su a akwatu. Sarkin yasa aka yi akwatuna gogaggu dan ƙara dan ƙara aka sa su. Da aka binne su. Bayan sati 2, sarkin ya farki, sun ce sarki cutar da mu kuke. Ku tona ƙasa ku samu, annaba ma a ƙasa ake sa su. Yanzu mu zafi ya dame mu, wannan akwatin da kuka sa mana ba hanyar iska. Ku taimaka ku cire mu daga ciki. Ku cire mu, ba haka ba za mu yi shari'a da kugun Ubangijinmu. Tashi ka je ka cire mu. Sai sarki farka.
Na.
Sai tara mutane ce to ga fa abin da na gani. Aka ce eh to aje a gani. Aka zo aka buɗe, wallahi da aka tono Tamlika, gumi ya kusa ya nutsar da shi a cikin akwatin. Ya jike jaga, kuma inda yake ƙwarza ne ɗaya Allah bai bar jikinsa yayi ba. To ka rabu da ka riƙe Allah, ka ji tsoron Allah, kai wa Allah biyayya, ka ga girman Allah, ka ga isa Allah, ka ga buwaya Allah. An gane?
Na.
Ka kaɗaita Allah ɗaya ne tak, kaga wannan? Na rantse da Allah ya ce ka shiga aljanna. To kana sallar ka guda biyar, inda kai kuskure ka gyara. Azumin Ramadan sai shekara ɗaya.
Za ka yi ƙwaya 30 ko ba ɗaya. Ba shi kenan ba? Shi kenan ba, in ba ka da kuɗi ba za ka yi haji ba, ba ka da kuɗi ba za ka yi zakka ba. Ko ba shi kenan ba ne aikin?
Na'am.
To in ka riƙe Allah da wannan magana ta ƙare. Wallahi duk wanda aka ciro a sai a ga gumi, sai da sarkin ya sa aka cire su daga cikin lakafanin farin, aka matse abin, aka shanya suka bushe, aka goge akwatunan, aka mai da su gu ɗaya, aka yi ramuka, aka yi idraji, sannan aka mai da su cikin wannan kafin, sannan aka rufe su. Wa'annan ba abun koyi ba ne? Eh?
Na'am.
To Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
To sai mu da kan karatunmu.
Na'am.
Yanzu ya turo sabon nan guda huɗu. Abubakar Siddiqu, Umar bin Khattab, Aliyu dan Abu Talib, Abu Dadda'i.
Na'am.
Sai na Usman ne baya nan.
Na'am.
Suka ba su, bayan sun gama ba su addini, suka ce to in an je a gaida annabi, kuma a ce muna so annabin nan, mun san a nan duniya ba za mu gan shi ba, da za mu gan shi da sai mun bi shi. To dama Allah ya faɗa, ya ce in ka je a karatunmu na baya za su ce za su biyo ka, Allah ce ba za mu ce ma a'a ba, duk abin da ka ce mana habibi ba zan ce ma a'a ba, ni ko ban tsaro za su daro duniya ba.
Na'am.
To yasa Allah ya ce ba to ka tura mutanenka.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga dai sahabbai ai yaran annabi ne, almajiran annabi ne, sakatarorin annabi ne, yan aiken annabi ne, khadiman rasulullahi ne.
Sallallahu
Yasa Allah ya ce ka aike su. Eh, yan aike ne.
Na'am.
Eh, saboda suna son annabi, suna girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To saboda haka wa'annan sahabbai suka karɓo wannan abu. Na faɗi da dama suka musuluntar da su a baya.
Na'am.
Saboda haka suka karɓo saƙo, suka fito waje. Suna fitowa waje sai ga iskar nan raka'a.
Na'am.
Ga Jibril kusa da ita, ijanyo bakinta izo da daidai bakin kafi. Sai ji Abubakar iji a bakin iskar raka'a an ce Abubakar hagunka na ɗazu, Umar hagunka na ɗazu, Aliyu hagunka na ɗazu, Abu Dadda'i hagunka na ɗazu.
Na'am.
Suka hau iskan nan ta kuma jijjiga ta yi gaba, in fa ta miƙa ɗaya, miƙar ta ɗaya tak sai ta tafi wata ɗaya.
Na'am.
Miƙa ɗaya ba shuzul shikenan an gama.
Allahu akbar.
To dan Allah ka ji, ka duba tun daga Madina suka zo har zuwa Rome, Italiya a sama. Haba malam, ba dole ka yarda da Allah ba, ka ji nauyin Allah, ka girmama Allah, ka riƙe Annabi Muhammadu.
Sallallahu
In badda manzan Allah, waye Allah zai mau wannan ta goma shi?
Wow.
Ya ce ina so ya gani, a ce tura yaranka ba, ba ma kai ba. Kuma suka ce a roƙi annabi su tashi a cikin al'ummarsa, shi suke so. Aka jarrabe su da ƙaunar manzan Allah. Da fa ya sabu da kuka suka rinƙa yi. Suna rubuta sunan manzan Allah a tafin hannunsu haka suke yi.
Na'am.
Sai su lasa su ce mai wannan sunan Allah ka ban mana shi, ka ba mu albarkarsa, ka ba mu albarkarsa. Duk wannan ikalla annabi Muhammadu, kai ba mu baka wata bara ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu. Ƙara lafiya.
Ka rubuta sunan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ka rubuta annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Nawa kenan? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Ku ƙirga uku. Annabi Muhammadu.
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Biyar.
Annabi Muhammadu.
Shida.
Annabi Muhammadu.
Bakwai.
Annabi Muhammadu.
Takwas.
Annabi Muhammadu.
Tara.
Ka rubuta ka sha.
Na'am.
Wallahi sai ka cika da imani.
Alhamdulillah.
Wallahi sai ka tashi da imani.
Na'am Shehu, mun gode.
Wallahi sai ka cika a musulunci.
Na'am.
Wallahi sai ka tashi da musulunci.
Na'am Shehu.
Wannan sunan ƙwaya taran nan da na gaya ma ka rubuta, to an gama.
Alhamdulillah.
Ka san dai ba shiga aljanna sai da imani ko?
Na'am.
Wallahi da shi zaka mutu, da shi zaka tashi.
Alhamdulillah.
An gama ko ba a gama ba?
An gama.
To in ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, akwai waɗanda ma fa a dajika sai a je za ka ɗauko shi ka gani.
Na'am. Na'am.
Duk garurukan nan na manya-manyan garu irin su Iran, su Iraki, su Baghdad, an gane, irin su Misira, irin su Habasha, irin su Farisa, an gane, duk da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
In sun je bishiya za a sare ta, in ta ƙi saruwa sai a duba ganyen sai a ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah gobe ka je ka ɗauko littafin, kowa ya san Anwarul Muhammadiyya. In baka ga sunayensu a cikin ganyayyaki da suka fitar baka ce ni ne wa annabi ƙarya. Ka san ni kullum na faɗa wannan maganar.
Na'am.
Saboda na gani kuma na yadda, na san kuma haka akai. Ba mu ne yanzu ba malam.
Sunan Allah sai ka rubuta an sai ce wai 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 kai shirka.
Mm.
Ka rasa ma wani irin bala'i ne ya wa mutane. Wani irin neman kuɗi ne. Ai duk kuɗin da zan yi tuntuɓe dan a bani su, Ubangiji Allah kar ka ban wannan kuɗin.
Amin Shehu.
Duk girman su, duk yawan su, Allah ka hana ni su.
Mm.
Ka banni da kanka, ka banni da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka banni da Alƙur'ani.
Mm.
Ba na ji daɗi na ba.
Alhamdulillah.
Abin da zai ƙare.
Gaskiya.
To ka ji fa?
Na.
Iskan nan ta taso, manzon Allah ina Madina a zaune a cikin masallaci.
Na.
Yana zaune ya shiru haka. Sai ce da sabbai, to ga bakin mu nan sun dawo.
Sallallahu. Na.
Ma'aika sun taho, ku zo mu tare su.
Eh. Na.
Annabi tun daga can idansa aka yage duk wani hijabin gida da duk wani hijabin bishiya.
Na.
Annabi kamar zuƙo su ike gashi ga su.
Sallallahu.
Ina cewa da sababu kun hango su ba, kun gansu ba. Na ce ya Rasulullahi, ai kai idanka daban ne.
Eh. Eh, sallallahu alaihi.
Idanka ba irin idan namu ba ne. To ka ji ba?
Gaskiya ne.
No.
Sai gashi sun zo, sai da suka zo kusa da Madina sannan aka hango su.
Na.
No.
Shi ma sai da annabi ce kun ga, sai aka hango iskar ta taso gadan gadan. Wallahi sahabbai masallaci suka koma. Iskar sai da ta rufe Madina fa.
No.
Rif! Sai iska gaggaga kamar dai jirgi zai tashi. Ka san su ya zuƙi iska, ya zuƙa.
Eh.
Iska haka take yi. Ta zuƙi iska algabar ta malam.
Na. La ilaha.
Sannan ta busar da ita.
Mm.
Sannan fa ta zo ta yi ƙasa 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 gaban Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Sannan iska ta sauka.
Mm.
Sannan annabi riƙo kunnen ta kai ajiye iska raka'a wacce aka bai Annabi Suleiman.
Na.
Tana sauka sai ce to Abubakar sauko a hankali.
Mm.
Abubakar ita ka matattakalarta guda 30 ce. Annabi ce taka a hankali.
Mm.
Ya taka ita ka isa ko Umar a sauko a hankali. Aliyu sauko a hankali.
Eh.
Abu da sauko, sannan suka sauko akan iskar.
No.
Na'am.
Suka zo gaban annabi suka tsaya. Suka kallaci manzo Allah. Abubakar da ya kalla annabi shi da sai da ya kuka suka rinka yi.
La ilaha.
Annabi ce Abubakar lafiya? Wani abu suka yi muku? Ali ce wallahi kawai ƙaunarka ce ta ratsa mu. Da irin girman da Allah ibaka, da darajar da Allahu ibaka, da matsayinka, da ka ce da Allah kaza sai ce an yi.
Mm.
In ka ce a bari Allah ya ce an bari.
Na gode.
Shi fa manzon Allah inda ka san umarni ke bai Allah.
No.
Ya bashi umarni ba shi hani.
Na.
Kai ma za ka iya wa Allah haka. A za ka ce Allah ai mun kaza, ya ce an yi, ka ba ka me kai?
Ƙara lafiya. Na Shehu.
Umarni ne ya riga bata mala.
Na Shehu.
Allah a raba an da bala ya ce to mun ɗauke ma. Ba hadi ka bashi ba?
No.
Gaskiya ne.
Karatun ne sai na dan buɗa maka.
Ƙara lafiya.
Eh, ai ka san wani in aka yi karatun sai ji dam a kansa.
Eh. Eh.
Sai an ma an dan buɗa sai kuma ka gano haka ne.
No.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Na.
To saboda haka annabi ya karɓe ce ya suka ya kuka yi? Abubakar ya ce wallahi Rasulullahi mun same su.
Na.
Mutanen kirki.
Mm.
Yace turawa Yahudawa ne.
Eh.
Mutanen Afasusu ne, mutanen Rum ne, mutanen Italiya ne.
Na.
La ya Rasulullahi muka tadda su. Yanda ka san ba ai ka duba fa tun zamanin su fa.
Mm.
Kalli baccin da suka yi shekara 309 Qur'ani ya ci.
No.
Gaskiya.
309 ba dan Qur'ani ne ya faɗa ba, kana faɗa sai a ce ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Yes.
Na rantse da Allah kai tsaye wani haka zai ce ma.
Mm.
To Qur'ani ne ya faɗa ba ni ba ne, kuma kowa ya san gu.
Gaskiya ne.
A to haka ai Qur'ani ne ya faɗa.
Ƙara lafiya. Na.
Ka san shi Qur'ani ya faɗa ku to ba ja in ja, ka sani na sani.
Eh. Mm.
In baka gano gun ba to ba karanta Qur'ani ba.
Yes.
Sai koma ba kai zaman ka ko ka je ka tambayi malami. An gane?
Na.
No.
To kuma kalli shekarun da suka yi fa. Kalli zamanin annabi fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har wannan lokacin dan Allah ka ji. Tun daga annabi Isa ma zuwa manzon Allah shekara 555.
Mm.
To kuma ka duba waccan 309.
Mm.
349. Waccan 40 ɗin tamlika shekararsa 40.
Na'am.
Sannan suka shiga wannan baccin.
Mm.
To ka gani wajen shekara 1000 suka yi, amma Abubakar ce wallahi da ya kalle su ya ga kamar yanzu ka kwanta a kabarinsu. Ƙasa bata ci likafanin ba, bata ci jikinsu ba, gashin kansu sharshar baki wulik suka gaggaisa da su.
Na. Mm.
Ka ce ya Rasulullah suna gaida kai, suna gaida kai, suna ƙaunarka, suna son ka ya Rasulullahi.
Mm.
Har sunanka suka rinka rubuta a hannu suna lasa, suna cewa mai wannan sunan suna son sa, sun ga Allah ina son sa.
Mm.
No.
Ba an gama ba?
Na.
Kana umma annabi baka samu annabi baka yi asara ba?
Yes.
Kana al'umma annabi, Allah gafarta malam, kana aljanna tana jiran ka.
Na.
Amma da ka samu kuskure akan annabi sai Allah ya zame ma aljanna. Duk abin da kai wa Allah, na sha gaya muku.
Na.
Duk irin bautar da kai wa Allah in yi duba ta ban annabi na rantse da Allah tarkata zai watsa ma a fuskarka.
Annabi ba Allah ba ne.
Na.
Bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, amma shi agun Allah ba irinsa.
Mm.
Ke.
Shi irinsa ɗaya yayi tak, ko bai man nabi ba.
Sallallahu alaihi Mm.
Bai masa nabi ba. Shi sa Allah da ya tashi duk abin da sai haɗa sunansa da na annabi, ko bayan da zaka yi da shi.
Ke.
Na sha gaya muku Qur'ani sai ya ce wa di'ullaha wa di'ur rasula. Wannan wawun adafi ne. Tun malamin da isan nawo kaje ka ce mar ina so a fassara min wannan waw din me take nufi, bai sai fassara gun ba, sai dai ya ce wa di'ullah thumma di'ur rasula.
Na.
Na'am.
Saboda mu ba ma shirka to ai mu ba ma shirka da Allah, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mu ba za mu faɗi inda mutanen ba suka faɗa ba,
Eh, na. Mm.
Ke.
ko ba haka ba? Za mu ce wa di'ullaha, ka bi Allah sannan kuma ka bi manzon Allah. Ba haka muke cewa ba?
Na.
Sannan din ba tasgiri ba ce.
Na.
In ka ce a ba Allah da annabi, to kamar ka haɗa Allah da annabi daidai suke. Allah bai fa annabi ba, annabi bai fa Allah ba.
Ke.
Na'am.
To mu al'umma annabi ba ma faɗa haka.
Mm.
In ma ka ji mutum ya faɗa ka, ba musulmi ba ne, kafiri ne.
Na.
Na'am.
Musulmi cikakke ya san manzon Allah bawan Allah ne, amma fa Allah ya ce ba kamar sa.
Na.
To
Mm.
Ke.
duk duniya sama da ƙasa har al'arshi tana ƙarƙashin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Abin da yake sama manzon Allah Allahu.
Na.
In ka cire Allahu to annabi ya fi kowa.
Sallallahu.
Ai kaga magana ta ƙare. Mu ba sai mu ji daɗi ba?
Mm. Alhamdulillah.
Allah yana kwararo mana baiwa ta annabinmu.
Gaskiya.
To annabi alaihi salatu wassalam ya ce Aliya aka ya ce ai suna gaida kai, suna gaida kai.
Mm.
Allah ya rasul har karansu ba. Ya rasul karansu ya kusa giwa. Kalli giwa kuma a ce kare shi kadai ne karen aljanna.
Na'am.
Annabi ne ma ya faɗa. Yace wannan karen ai ya imani.
Mm.
Yace Abubakar ai yana cikin karnukan aljanna, shi kadai ne ma zai shiga aljanna. A bakin annabi.
Sallallahu.
To kai musulmi kar ka sake kare in shiga aljanna. Kai musulmi mai sallah ta ɓace maka, kai sallah, kai azumi, ta ɗaro ma kayi haji, kayi zakka.
Na.
Dan zaka ji wani fa dan bala'i da musifa sai ya ce ai ni na je maka ba sai na je gun annabi ba. Na rantse da Allah wai musulmi ne fa. To shi annabi laifin me ya maka? Me ya maka?
Babu, babu.
Bala'i ne fa. Shi sa kullum muke roƙon Allah, Allah kar ka sa bala'in wancan ya shafe mu. Mu ba ruwan mu Allah, su suke yi.
Ni.
Ka ji mutum ya buɗe baki ya ce wai ziyara ai ba wajibi ba ce. To hajin da kake yi annabi bai fi hajin ba?
Ya fi shi.
Ko baka da wannan karatun?
Mm.
In ka tattaro aikin hajin kaf ka ƙi, me za a yi ma? Ba ga masu kuɗin nan ba su haji ba?
Gaskiya.
To amma sai Allah ya gafarta ma. Amma ka ce ba kai ba annabi ba annabi ba kai, to a gun Allah ka zama kafiri.
Gaskiya ne.
Wancan aikin hajin farilla ne, amma ka ce ba zan yi ba, ba a ce ma kafiri ba. Sai aka ce a tilasta maka, a gaya ma gaskiya ka je ka yi.
Mm.
Ina daga cikin farillai. In ba kai shi ba Allah ya ga dama ya sa ka aljanna. Shi ko wannan in baka so shi ba kai tsaye kai dan wuta ne.
Ke.
Ba wani biye biye, ba ɓoye ɓoye.
Na.
To shi yasa kullum muke gaya mutane.
Mm.
Yace ya Rasulullahi karan na ya kusa giwa, in ji Sayyidi Ali. Yace bayan haka ya Rasulullahi sun ce a gaya maka suna ƙaunarka, suna son ka, ka roƙi Allah ya saka su a cikin al'ummarka.
Na'am. Mm. Na'am.
Annabi ya ce mun sa su.
Sallallahu alaihi.
Kaga magana ta ƙare.
Ke.
Ta ƙare.
Ka roƙi Allah ya sa su, ice mun saka su.
Eh.
Kaga in annabi yayi magana to Allahu ne yayi.
Ke.
In dai annabi ce kaza to ka san Allah ne yayi magana, domin mai Qur'ani ya kai faɗa. Ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahayin. Haka Allah ya ce wannan annabin baya magana da san rai.
Eh.
In ya faɗa ni Allah ni ne wahayin ta ma yayi magana.
Gaskiya.
Ana cewa kitabu wa sunna, ba dole ka ce kitabu wa sunna ba.
Mm.
Qur'anin tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim akan harshen manzon Allah aka ji shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sunna kuma shine yaya Qur'anin shi sunna shi.
Mm.
Ke.
To ya zaka yi da shi?
Wow.
Eh, in kai malami ne baka zama malam ba sai da annabi.
Gaskiya ne.
Duk ilimin ka fa, duk ƙarshen karatun ka kaf manzon Allah.
Gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba hadisi kake takama da shi ba, to annabi ne ya faɗa.
Mm.
Qur'ani kake faɗa, shi ya faɗa shi.
Gaskiya.
To me kuma kake nema?
Babu.
To mutane suna da fasaha ma, ka ɗauko abin da zai cutar da kai, ya cutar da iyayenka da matanka da 'ya'yanka da dangi har maƙotanka sai ya shafa. Maƙiyin annabi wallahi al'azim maƙiyin maƙocinka ma sai an sa shi a bala'i. To kaji mutum ya ce wai ai ni ba sai na je ba, ba sai na je Madina ba. Kaji ba? Shi yasa nake yawan gaya muku Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Na.
Wannan mutum Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Billahi allazi na rantsi da Allah in ya biya ma maka ko Ka je umara ba kai ziyara annabi aka gaya ma har ya daina ma magana ma. A ya san baka san annabi. Shi kuma duk wanda baya san annabi ba shi ba shi ba shi ba shi.
Na.
In ka gan shi da mutum ƙaunar manzon Allah ce ta haɗa su.
Gaskiya ne.
Bai ji daɗi ba.
Alhamdulillah.
Shi sa kullum in na tuno wasu abubuwa da yake yi sai in faɗa, in jaddada, in sake faɗa, in kuma faɗa, ba don komai ba.
Na. Na.
To ai malam, wallahi ni dai ban ga mutum irinsa ba a yanzu, a wannan lokacin da ake ciki.
Na.
Gaske.
Shi sa ka je a wani karatu na faɗa, na ce duk duniya akwai wani mutum guda ɗaya a duniya yake.
Na'am.
Na.
Na ce a duniyar ma ɗan Afirka ne, a Afirka ma na ce ɗan Najeriya ne,
Na. Eh.
Na'am.
ɗan Najeriya ma na ce ɗan Kano ne, ɗan Kano ma na ce ɗan Kano Municipal, ɗan Kano Municipal na ce ɗan Yakasai,
Na. Na.
Na'am.
ɗan Yakasai kuma na ce ɗan Alhaji Sani, shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Wallahi wannan mutumin ko zuciyarsa sai Allah ya tsaro irin ta sahabbai.
Na'am.
Irin ta sahabbai, ka san dalili? Ba ana cewa mi koyi da annabi ba?
Na.
Haka ne ko?
Na.
To koyi ike da sabon annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dalili?
Na.
Wallahi shi ne ni dai na san masu kuɗin nan inda ba ka zato na ban taɓa zuwa gidan wani ba a rayuwata.
Na. Na.
Shi ko alaƙan mu da shi ta annabi Muhammadu ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na.
Na'am.
Kaga ya ba da gida, in gida kake takama ka bayar.
Na.
Ba dai shi ake ɗora ko akai ba, to ya bayar. Masallaci ne ya gina, makaranta ya yi,
Na.
Na'am.
Mm.
an gane?
Na.
In kana takamar taimako, ya ba da abinci ɗanye, ya ba da abinci dafaffe, ya ba da raguna dafaffu, ya ba da ɗanye, ya ba da shanun.
Na.
An gane?
Mm.
Kuɗi ko dama shi la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi fa in kuɗi yau suka zo, in za su ƙare yau akan hidimar annabi, wallahi sai dai su ƙare, sai yayi. Sai ya bayar, wallahi nake gaya ma wannan maganar.
Na.
Sai ka je inda yake mata, maza, manya, yara, nakasassu. Duk in ka je ka tarar ma ina barkwanci da su sai kai mamaki.
Mm.
Ka ga dama haka manzon Allah yake so.
Mm.
Kowa naka.
Gaskiya ne.
Shi bai da wani hijabi irin waɗanda wasu za ga suna yi.
Mm.
Ka yi kuɗi ba za a zo a ganka ba, to shi ba ruwansa, kowa izo ga billahi lazi gurguwa sai ya wasa da ita.
Na'am.
Makaho i wasa da shi.
Amin.
Me.
Allah ya buɗa masa, ai da Allah ya ƙara masa.
Gaskiya ne.
To masu irin waɗannan abasu a baya, to kuma ka san wani abu, in maka kake takama, kamar ka shiga nan gidan ka fito haka yake biyan maka.
Na. Mm.
Na'am.
Kuma fa wannan baka zaton za a biya wa, kawai sai ya ce an biya masa.
Na.
Umara sai ya tattara ku ce duk ku zo ku tafi.
Gaske.
Ku je ku yi umara ku ziyarci annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin ka bashi?
Na.
In ka bashi ma ba sai Allah tambaye ka ba? Shi kansa ka so shi ai wani abu ne daban wannan Allah yake banta. To duk da Allah ya musu wa'annan, kaga duk masu kuɗi suna wannan ai.
Mm.
To shi da Allah ya tashi sai ya yi mai wata kyauta, ya yi mai wata baiwa, ya ɗaga shi, ya yi mai daraja, ya cusa ma ƙaunar annabi Muhammadu da jin nauyin manzon Allah da girmama annabi.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka faɗa annabi tsuma yake.
Na.
Shi kaɗai ne a masu kuɗin da na sani ni dai zai tashi ya bar matansa da ‘ya'yansa da yaransa da komai ita bugun maulidi ije kwana wata jihar.
Na.
Na'am.
Mm.
Kawai dan maulidin fa za shi ba, kakkai tunanin neman kuɗi ta a'a, in yi je kuma kuɗin za a kashe a gun.
Na. Na.
Da Allah wannan ba za ka so shi ba.
Gaskiya ne. Dole.
Eh?
Na.
To ka ji wanda yake yi fa. Aka yi man wannan kyautar ce ne ɗaya ba ƙyale shi nan ba.
Mm. Ɗaya.
Sai aka ɗauki kyautar sabon manzon Allah sai aka liƙa masa. Ka ji biyu?
Na.
Sai aka ɗauki kyautar alarammomi makaranta Ƙur'ani aka yi masa.
Na'am.
Na.
Kowa nasa ne fa.
Mm.
Ka ji guda uku kenan ko?
Na.
Sai aka ɗauki ahalul baitin annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka cusa masa gidan annabi.
Na. Mm.
Ka san ku a ce kana son Fadima Zahra'u, sirrin zuciyar manzon Allah,
Mm. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
jikin manzon Allah,
Mm.
Sallallahu alaihi
ran manzon Allah.
Mm.
A'a, a ce kai wannan kana son ta yaya? Yana son ‘ya'yanta gaba ɗaya, jikokin manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai bai da gefe, kowanne nasa ne.
Mm.
Matan manzon Allah nasa ne.
Mm.
An gane?
Na.
Sai wani abu guda ɗaya wanda kowa kallon abun yake.
Na.
Sai ya ce shi ne garkuwar iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Yanzu kai a tashi alkiyama, na taɓa gaya muku maimaita?
Na.
Ku ƙirga mun.
Na.
Alkiyama an tasa ta manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annaba na manzon Allah ne.
Biyu.
Manzannin annabawan na manzan Allah ne, mala'ikun na manzan Allah ne, manzannin mala'ikun na manzan Allah ne, siraɗin na manzan Allah ne, hisabun na manzan Allah ne, aljanna ta manzan Allah ce, an gane shi Allah na Annabi Muhammadu ne.
Na. Na. Sallallahu. Na. Takwas. Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Yau aka tashi ga Allah ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga wani mutum ya fito ya ce shi ne garkuwar iyayen Annabi, ba za a taɓa su ba, zai kira malamai shi ma izo ya yi, ya ce a kare martabar gidan Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi in baka so wannan mutum ba sai Allah ya fushi da kai.
Ke.
Shi sa ka ban taɓa faɗan wani mutum wai ina karatu ba na yi.
Na.
Amma shi na ga abin da ya kai ya kamata a faɗi wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne Alhaji Kabiru Sani Kwangile SKY.
Na.
Dole a faɗe shi. Allah saka mar da alheri.
Amin.
Allah ya riko da hannunsa.
Amin Shehu.
Allah ka dafa masa.
Amin Shehu.
Allah ka ƙara tusa ma ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da wanda ya gota su, in ka gota mutum da san Annabi, na rantse da Allah ɗaya ne kafi shi komai.
Gaskiya. Na.
Komai ifika da shi, ko tafiya ike in yi kai ko ina da triliyon so triliyon, na rantse da Allah kafi shi.
Na.
In dai ba shi da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan muna gani ba. Allah ka kiyaye mu tuntube, Allah ka raba mu da tuntube.
Amin. Amin.
Kisa to wajibi ne ƴan uwa.
Na.
Wancan mutanen ashabul kafin kaji fa yanda Annabi ya faɗa a kansu.
Mm. Na.
Ya ce mun sa su a ciki. Sun shiga ko ba su shiga ba?
Alhamdulillah. Sun shiga.
To wala al'umma manzala za a tashe su.
Na.
In bar da darajar Annabi mutum ya mutu sama da shekara 1000 da wani abu. Ka tura sabanka ba kai ka je ba fa.
Mm.
Mu'ujizar ka ta shiga saban a tashi na kabarin ya tashi a yi zance da shi a bashi addini. Haba malam, kai wani irin mutum ne baka gane girman manzon Allah ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Gano darajar Annabi Muhammadu.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin Shehu.
Allah ya taimaka mana.
Amin.
Allah ka dafa mana.
Amin.
Allah ka bar mu da Annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi.
Na. Amin.
In ka bar mu da Annabi ba taɓarɓarewar, ba rintsin, ba rikicin, sai zaman lafiya, sai rahama da albarka.
Mm. Mun gode. Na. Alhamdulillah.
Allah ka ba mu dan albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.